Mu namu da gaske ce, kuma ba irin na kafirci ba ne. Haka ake so ka zama wakili wa addininka a ko'ina. Amma har yau abin ya kai ga wai ƙasƙancinmu a cikin tsakiyar musulmi, arna su zo suna kiran matanku su kama hanya su je coci, ana raba musu kuɗi, ana raba musu abun iskanci, wai minti, ana raba muku minti. Wannan wani irin ƙasƙanci ne. Su zo kuma suna ɗaukan hotonku suna miƙawa, suna cewa ga masu addinin ƙarya, ai da mu ci gaba da musu don mu samu su zo su shiga musulunci. Na tabbata akwai mutanen da yanzu idan sun samu dama aka musu buƙatunsu za su koma kafirci. Akwai su. Saboda me yasa? Karka musanta. Talauci ta zama hauka a cikinmu. Rashi ta zama hauka a cikinmu. Ma akwai wanda ba sa sallah. Da yawan matasan nan ba sa sallah ai. Da yawan matasa ba sa sallah. A cikin majoratin mutanenmu akwai wanda ya karɓo asiri. Asirin nan shi ba zai yi sallah ba, saboda in yayi za ta warware. To in ya samu irin wannan da'awan za a masa komai zai yi. Akwai mutanenmu waɗanda ba su yi karatun addini ba, kuma in kana neman addinin Allah na gaskiya wanda aka yi watsi da shi, wanda ma'abocinta yi banza da ita, ya zama jahili a arha, wallahi sai ka zo kan musulunci. Addinin Allah ne, amma musulmin ya yi watsi da ita, bai san Allah ba, bai san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. A cikin musulunci ne aka samu wani ya ji an ce ana yin mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma kwanta ya mafarkin biri, ya tashi ya ce manzon Allah ne. Aka ce masa ka ga manzon Allah? Ya ce ya ga manzon Allah. Gaya mana siffansa. Duk siffan da ya ambata din siffan biri ne, domin ya ce ya gan shi jikinsa duk gashi. Waye wannan? Biri ne. Kaga ba manzon Allah ya gani ba, me ya gani? Shedan, biri ya gani. Dan yanzu ka gane wai lalacewan musulmi, shi fa abin da ya iya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kan gadon ta yayi, ba kuma a makaranta ake koya ba, akan titi a tasha ma ana koya. Ba haka ba ne? To wani malami ya koya masa? Babu. To ka ce Allah, me waye Allah? Bai sani ba. Ka ce manzon Allah kuma shine annabinka, waye shi? Bai sani ba. Ka ce kai musulmi ne, me musuluncin? Bai sani ba. Kankat musulmi yana sallah bai iya ba ma. Da yawan musulmi sun tashi sun ga ana yin sallah ne, sai su ma suka kama yin sallah, amma ba wai sun samu malami ya koyar da su ba ne. Amma na rantsi da Allah, duk Kirista yana zuwa coci kuma ana koyar da shi, ana koyar da shi addinin. Da yawan Kirista zaka same shi yana kwatin a cikin Bible. A daidai wannan lokaci da suke shiga social media suna ɓatance musulunci, suna nuna addininsu shine daidai, kuma kai a wannan lokacin a cikin da'irar musulmai su kuma suke zuwa suke da'awa. To ya ku jama'a, ku farga, ku buɗe idanunku, akwai aiki a kanmu. Mun auri mata, ba abin da muka iya sai dai I love you, sai dai kwanciyar aure, sai dai su tuƙa mana tuwo. Baka da wani lokaci da zaka zauna wa matarka ka gaya mata Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Don rayuwarka ka karar da ita a shirme. Matarka ta zo ta rayu babu aƙida, ƴaƴanka sun tashi babu aƙida, ba san Allah ba, ba san manzon Allah ba. An ce kai ta makaranta, ka ce a'a ba za ta je makaranta ba, zuwa makarantar haramun ne. To yanzu gashi ta je wajen Kirista, ta je karɓan kuɗi, ta je karɓan minti da ke kai lusari ne. Ba ka da kuɗin da za ka yi cefane, ba ka da kuɗin saya wa matarka abubuwa, ba ta da aƙida, kai lusari ne, ka bar matarka ne arna ne da su mata. Ina ce a haka ne aka dinga zina da matan mutane a wani hotel, ba su in faɗa. Mata ne wai aka tara su a wajen ana musu tallafi. To tallafin da ake tai musu shikenan, sai da aka gama tallafin ma gaba kiɗe kakab. A lokacin da ake tallafin nan, a lokacin ake yaudaran su, ana shiga da su ɗaki ana zina. Na rantse maka da Allah, haka wani ma'aikacin wajen yake gaya mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da yake gaya min kenan. Mun haɗa shi, abin da yake gaya min kenan.
Ya ce kai malam, bari in gaya maka, akwai wasu matan tun daga ranan da suka fara zuwa wajen idonsu ya buɗe. Ya ce wallahi akwai wanda yana zaune a wajen kullum, waɗannan matan da ya haɗa alaƙa da su sai sun taho wannan wajen, wannan ta shiga ya zina da ita ya ba ta kuɗi, wannan ta shiga, haka suke ta yi. Su ɗibo cutan HIV, su ɗibo cutan hanta, su kawo muku cikin gida. Amma kai kuma an ce matarka ta je makaranta, a sai ka kumbura baki ka an daka rasu, ba za su je su yi karatu ba. Amma yanzu haka yau Juma'a ga su a kasuwan C&C inda ake baza musu abubuwa, suna sayo shi a banza a banza, suna zuwa suna sayowa. Gwanjo ne, kayan miya ne, menene, duk gashi suna zuwa suna sarowa. Kuma wannan mahaɗa ne, na shi shiga na je na ga wannan wajen irin tsiyar da yake faruwa. Ku zama masu aƙida. Manzo Allah ya ce ad-dayuth la yadkhulul janna. Mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Mara kishi ba zai shiga aljanna ba. In kuma ka yarda bala'in da ake ciki yanzu, ai ta kawo maka ƴaƴan cikin shege a cikin gidanka, kai kana da ragon suna da zaka yi ta yankawa, to bismillah. Amma mu ji tsoron Allah, mu tsare waɗannan iyalan namu, mu tsare su, mu zama masu aƙida. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، اتقوا الله. يقول الله عز وجل في حق نساء المؤمنين، لا سيما في حق نسائنا، يعني في حق نساء النبيين، يقول الله عز وجل: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء، لستن كأحد من النساء إن اتقيتن، إن اتقيتن، إن اتقيتن، بشرط التقوى. إن اتقيتن درجتكن يفوق درجات غيركن إن اتقيتن. إذن إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول، أي فلا تميلوا أقوالكن فيطمع الذي في قلبه مرض، أي حتى يقول الذي كان في قلبه شيء من النفاق، يقول هذه لي وجه فيها، وجه عندها، فلعلها أطلبها وهي ترضى. لماذا؟ لما أنه سمع كلامها تميلها، فيطمع الذي في قلبه مرض. وقلن قولا معروفا، وقلن قولا سديدا، قولا معروفا، قولا يليق بجلالهن. وقرن في بيوتكن، وقرن في بيوتكن، وقرن في بيوتكن، ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. لا تتركوا أيها الرجال أزواجكن يخرجن خروجا لا يليق بشريعة، لا يوافق شريعة الإسلامية. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. إذن هنا نهاهن الله التشبه بالجاهلية، لأن أمر الجاهلية قد انقطع وانتهى ببعث النبي صلى الله عليه وسلم، ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم انقطع. ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى. إذن الجاهلية الأولى ليس لهم ذلك. ترجع وترى بيتك فارغا بدون امرأتك فيها، وتسأل عنها أين هي، أين هي، ويشار لك فلعل هي في السوق، فلعل هي في كذا وكذا وكذا. هكذا يكون في الجاهلية. لما جاء الرسول صلى الله عليه وسلم نهى الله ذلك على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة في بيوتكن، وأطعنا الله ورسوله، وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت، يا أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذن الله عز وجل يحذر نساء الأنبياء، أي نساء النبي صلى الله عليه وسلم، وبحذرهن فيها يكون حذر لبعض النساء الذين كانوا مسلمين مؤمنين. هذا واجب علينا. كما بلغنا أن بعض نساء المسلمين يذهبن إلى الكنائس لأخذ المتاعب. سبحان الله، هذا حرام، هذا حرام. Wannan bai kamata ba matan musulmai suna zuwa gida wajen arna suna karɓa. Wani arne je kwanta da matarka, wani arne je kwanta da matarka, saboda ka cuci kanka. Wani arne je kwanta da matarka, wani arne je zauna, kun san irin shigansu, ya je ya saka wando jeans ya ɗame al'auransa. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Wani arne je saka jeans duk gabansa ya taru gefe ɗaya, ya ɗame jikinsa. Kai kuma ma mai yiwa wari kake yi, wancan arnin ya fi ka tsafta, kai wari kake yi, baka kai shi tsaftsaf ba. Shi kuma ɗan iska ne, ya ga matarka galleliya kuma ya taya ta. Ga matanmu ba su da tarbiyya, ka buɗe wa kanka sharri. Ko da dai wasu ba su damu a je a kawo musu ɗan cikin shege a gida ba, dan irin rayuwar da wasu ke ta yi, ba su damu da ka je ka yi zina da matarsu ba. Suna nan musulmanmu a jibge su da hankali. Na'am.
Malam, game da akwai musulman da suke zuwa coci suke karɓar jubaman.
Eh, suke karɓar mene? Jubament. Suna abin jubament. Inna lillahi.
A fada ana yi, ba ma a ƙwarin masallaci ba, a kowane fada ake yi. Amma ba taɓa ganin arziya ta je ko guda ɗaya ke karɓa ba.
Eh?
Sannan kuma a gwallaga
Ana yi.
Amma ba za ka taɓa ganin kuma ba a ƙwarin masallaci ba a
Inna lillahi. Inna lillahi.
taɓa ganin matan arna sun je.
Inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kaga ba kishi kwata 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 ba kishi. Amma ba su addini gaskiya ba, amma su da mugun kishi addini.
Wallahi yadda Malam Idris yake faɗa, da ka ga mu muna yi a fada, a gwallaga, wuraren addininmu, su suna da kishi ba za su je ba, don su gwada maka ba sa buƙatar naka, sun wadata da nasu ko da daɗi ko ba daɗi. Amma mu a cikin tsakaninmu, mu bar wannan maganan kawai, sabida bayan da ka isa kai da mutanenmu, bayan da ka isa kai da mutanenmu. Ko a cikin anguwan nan matan da suke fita suna ɗiban ruwa, mace ta ɗauko abu a kanta ta ɗaura ta riƙe, dukka kuturinta da komai yana bayyana. Ai he banzan mutum wanda yake da irin wannan. Ka ga mace a cikin gida ita kaɗanta, wani ya shiga cikin gidan, ai wannan jahilci ne. Ka ga mace wai ɗan daudu ya je yana taya ta hira, ai he jahim wawa, ɗan uwanka ma musulmi kenan, balle shi wani kan ma arne bai dame shi ba. Ka bar arne wai dai je wai ba matanka kyauta, saboda talaucin mu da mutuwar zuciyar mu. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.